Ƙungiyoyi 91 ne ke neman Hukumar Zaɓen Najeriya INEC ta yi musu rajista a matsayin jam'iyyun siyasa. Hakan na zuwa ne a yayin da aka fara shirin zaɓen shekarar 2027, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Sai dai a ta hannun babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta bayyana cewa yawan takardun ƙungiyoyin da INEC ta karɓa na nuna rashin haɗin kai tsakanin shugabannin hamayya a ƙasar. Amma a nata ɓangaren, jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa hakan wata shaida ce da ke nuna rashin cancanta da rashin gogewa a salon mulkin jam'iyyar APC. Sai dai jam'iyyar Labour Party ta yi maraba da ci gaban, amma ta buƙaci hukumar INEC da ta duba dukkanin takardun da aka gabatar mata sosai don ta tabbatar da cancanta kafin yi masu rajista. Amma jam'iyyar APC ta yi iƙirarin cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne ke jagorantar wannan yunƙuri, tana mai cewa hakan ba zai kai ko'ina ba saboda jam'iyyar tana da yaƙinin lashe zaɓen shekarar 2027. Sanarwar ta zo ne a tsakiyar zarge-zargen da wasu jam'iyyun adawa suka yi, inda suka ce hukumar zaɓen INEC na ƙoƙarin hana rajistar sabbin jam'iyyun siyasa a shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027. Sai dai wani jigo a cikin sabuwar tafiyar hamayya a Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin Arewa maso Yamma, Salihu Lukman, ya bayyana cewa jam'iyyun siyasa da aka yi wa rajista waɗanda ba su iya kawo ko kujera ɗaya a zaɓen da ya gabata ba na iya fuskantar barazanar soke rajistar su. Sai dai a nasa ɓangaren, daraktan yaɗa labarai na APC Malam Bala Ibrahim ya bayyana cewa ƙoƙarin rajistar sabbin jam'iyyun siyasa na ɓuɓɓugowa ne daga 'yan siyasar da suka sha kaye a zaɓen da ya gabata kuma suke so su ci gaba da yin tasiri a siyasance. Bala Ibrahim ya bayyana cewa ko da Atiku Abubakar ya yi ƙoƙarin rajistar jam'iyyu da yawa ƙarƙashin sunaye daban-daban kamar yadda suke zargi, hakan ba zai sa su yi wata nasara ba. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.